وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan jami'a mai albarka, jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata 28 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda kuma yau ɗin shine yini na 15 ga watan takwas a miladiya 2023, don ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma tare da bayanin ma'anoninsa, wanda idan ba a manta ba muna nan a sura ta 18, Suratul Kahfi, wanda kuma wannan shine zamanmu na 27, majalisunmu na 27. Kuma idan ba a manta ba, wannan sura ta taho ƙarshe, wanda ayoyi kaɗan ne suka rage mu cin mata gaba ɗaya insha Allah. Wa qabla dhalik akwai tambayoyi. Yaqulu hadha sa'il, bayan sallama da kuma fatan alkhairi da addu'a, na gode ƙwarai da gaske, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. A tambayarsa shine, dan Allah menene hukuncin jin waƙa, sai ce in bracket kasida, na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da kiɗa ko babu? Kamar yadda ne bayani a baya, za mu yi bayanin waƙa da kuma waƙe. A Hausa idan an ce waƙa, ita ce waƙoƙin da aka yi su da kiɗa, an shirya su a bisa tsarin ƙasida ko ba a shirya su ba. Idan kuma an ce waƙe, su ne waƙoƙin da aka yi su babu kiɗa, kamar wa'azantarwa irin su Infiraji da waƙoƙinsu Aliyu Na Mangi da kuma Sa'adu Zungur da sauransu. Haka da Hausa idan an ce ƙasida, ana nufin abin da aka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a ciki, sawa'un akwai kiɗa ko babu. Wannan shine nace a tsari da muke tafiya da shi, don ya zanto kowanne abu an ba da haƙƙinsa. Kun ga da muka zo bayanin ilimi, sai da muka yi wajen sati 8 ko abin da ya kama da haka ana bayanin ilimi kawai, ba a ci gaba da tafsiri ba. Da haka idan an zo maganar waƙa, to za a yi bayani akan waƙe da kuma bayani akan ƙasida da kuma irin tambayar kai da kai ɗin. Akwai wasu surori a nan gaba da suka tattaro haka, misali kamar Suratu Shu'ara, sunanta ma kenan surar mawaƙa. To kaga ya zo daidai in an zo nan gurin a tsaya a bayanin waƙoƙi a ƙasar Hausa, masu zube da marasa zube, ƙasidu da aka yi su babu kiɗa da kuma wanda aka yi su da kiɗa, mai hukuncin su a mahangar shari'a. Kaga wannan zai fi kyau a nan gurin sai a baje. Amma dai kafin nan, ya Allah mu ci karo da maganar baiti ko waƙa a cikin Suratul Anbiya, kaga dai ita ma din da saura. Da haka ma dumtu hayya, insha Allah idan mun zo za mu yi bayanin wannan tambayar taka da kuma tambayoyin da aka yi wanda suke da alaka da waɗannan. Sai tambaya ta gaba bayan sallama da fatan alkhairi, amin. Yace tambayarsa shine, ya halatta mutum ya shafa wani abu kamar mai ko wani dai abu da zai shafa wa kansa don ya ƙara baƙi? Eh, ya halatta. A mutum ya shafa wani abu da niyyar gashi ya fito shine bai halatta ba. Misali, mutum ne yana so gemu ya fito mai, sai ya shafa mai dan gashin gemu ya fito, wannan bai halatta ba, saboda halitta Allah haka take. Ko dan saje ya fito mishi, wani ma an ce haggiya ina shafawa, to wannan haramun ne. Haka wanda yake da furfura ya turata da wani abin da yake baki, wannan haramun ne a musulunci, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Sunani Abi Daud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, da haka haramun ne.
Amma mai ka shafa dan ya ƙara baƙi, al'aslu dama gashin baƙi ne, sai kuma ka shafa dan ya ƙara baƙi, wannan ai babu laifi. Ai duk mai ma haka a jiki ana rubuta haka yana ƙara, in na fata ne za a ce yana ƙara kyan fata, yana ƙara hasken fata, yana ƙara, ba haka ake sawa ba? Haka na gashi za a ce yana son gashi ya baƙi, ya laushi, ya kaza, ya kaza, ba haram ba ne, saboda asalin man bai canza gashin ba, ƙara baƙin yayi, wannan kan babu laifi. Amma ya canza shi daga yadda yake to shine haramu. Sai in fara ce kamar furfura, to ana iya shafa abin nan inna kamar lalle, mutum zai iya sa lalle, amma ba irin wannan abin da matasa suke yanzu ba. Su za a ga a gashin kan mutum daga gefe sai a ƙona shi ya wani jawur cibiri cibiri mai kama da na arna dai, da ga mafi yawan mawaƙa ne suke amfani da shi, ba wannan ba. Ko gemun nan ya baki, nan ya ja, nan ya wannan duk haramun ne. Amma a sa hinna ko hantam, wannan duk ya tabbata hadisi, ya tabbata a sunna, za a iya yi. Amma dan ka shafa wani abu kawai gashin ka baki ne ya ƙara baki ko ya ƙara laushi, wannan kan babu laifi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Mai tambaya ta gaba bayan gaisuwa da sallama, amin. To kaga wannan tambayar a cewa yaushe rana take faɗuwa, ma'ana kamar ƙarfe nawa take faɗuwa, sannan tsakanin rana da wata wanne ne yake riga wani faɗuwa, wannan masu ilimin hisabi za a tambaya, su suke da fanni akai, su suka san a yau rana ta za ta faɗi ƙarfe kaza da minti kaza, kuma za ta fito ƙarfe kaza da minti kaza, su suke da wannan. Da haka ban da ilimi gaskiya akan wannan, amma dai na san su suke da wannan ilimi. Sannan kuma a ciki kake cewa tunda rana ita yau ka rubuta tambayar, kuma rana ita yau Talata ce, kace to yanzu ma'ana yau Talata da muke magana yanzu kenan Talata za mu ce ko mun shiga Laraba, yau har yanzu a Talata muke amma daren Laraba, da haka muna daren Laraba yanzu ba daren Talata ba, yau Talata amma daren Laraba. Da haka masana ilmul hisab su ne za su yi bayanin a lokacin da rana take huduwa ko kuma take faɗuwa da sauransu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Wannan ko mai tambaya ya ce mutum ne yake da mata sai ya sake ta, da ya sake ta ya ce ta je gidansu, da ta je gidansu bayan ya huce, bayan wani lokaci sai ya aika mata cewa ya mai da ita. To sai ta rantse ta ce ita kan wallahi ba za ta koma ba, iyayenta ma suka goya mata baya akan haka. Wannan ba su da hurumi, ita ma ba ta da hurumi. A duk duniya idan mutum ya mai da mace to ta maidu, ita kanta bata isa ta ce bata maidu ba, iyayenta ba sai sun ce bata maidu ba, kai shiru da bakinka ta maidu, ba wanda ya sai ai mata aure, matarka ce har yau. Shi yasa malamai suka yi maganganu guda uku da Allah ya ce wa aishidu zawai adlin minkum, suka ce indal firaqi aw talaqi, ana nufin lokacin rabuwa ko lokacin saki. Wasu kuma suka ce a'a, da sakin da maidarwa. Wasu suka ce inda raja'a, lokacin maidarwa. Idan yanzu ka ɗau waya ka kirawo matarka tana fushi da kai har yau bata ɗaga ba, sai ka rubuta text message ka tura ka ce na mai da ki, ba dai ta gani ba? Da ta gani kuma sai ta ce umma kin san me, wai wannan ya ce na mai da ki, wai ya mai da ni, ai ya sa ai kin ƙara fito da magana fili, da haka kin maidu. Wallahi to baki maidu ba, wannan magana ce take ta fushi, amma ta maidu a shari'a, baki isa kuma kin hana ba. Da haka ita ba ta da hurumin da za ta ce ba za ta koma ba, haka iyayenta ba su da hurumin da za su hana ta koma. Da haka ta saku ta maidu, ai ta maidu, an sake ta ta saku, haka kuma an maida ta ta maidu. Haka idan ya aika yaro ya ce kai je ka ce ni wane na maida wance, in har ta ji saƙon to ta maidu, in dai saƙon ta ji shi to ta maidu, bata isa ta ce bata koma ba. Haka in ya rubuta takarda ya yar a gidansu, uban ya ɗauka ya karanta ya ce kin ga wani rainin hankali, wai mijinki ne na ga ya rubuta ya maida ki, to ta maidu. In dai ya karanta, matsalar kawai saƙon bai je gurinta ko gurin babanta ba, amma in dai ya riske su to ta fa maidu, ba kuma wanda ya sai ce ba za ta koma ba. Wannan kan ba wanda ya sai hana, sai dai a ce a zauna kai din ai ma faɗa, wannan kuma wani abu ne daban, amma dai ta maidu ta dawo. An fahimta? Ai maka faɗa, a ja hankalinka, a ja hankalinku, ai maku nasiha, wannan yana da kyau, amma dai matarka ce har yau. Ai shi ya sa ma Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, da sharadin in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir. Bai halatta gare su ba su mata an yaktumna, su ɓoye ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifansu, shine jini da suke yi. Idan mace ta tada tsiya tana son mijinta da ya sake ta, ta yi jini ɗaya a gidansu, ta yi jini biyu, ta yi jini uku. A wannan jini na uku sai mijinta shi bai san ta yi jini uku ba, sai ya ce ya mai da ita. A shari'a bata maidu ba tunda ta gama jini uku, sai dai ya dawo matsayin sabon bazawari, ya kawo sabon sadaki a ɗaura aure. To ita kuma saboda ta gane iyayenta ba sa son shi, ita kuma tana son kayanta, to da ya zo sai ta ce da shi, ai ni dama jini biyu ne. To tunda jini biyu ne yanzu ba magana sadaki, ba magana iyaye sun yadda ko ba su yadda ba, magana ce ta ta koma kawai. To duk duniya ba wanda zai gane biyu ko uku ta sai ita kaɗai. Shi yasa Allah ya ce ta ji tsoron Allah in ta yi imani da mutuwa da kuma ranar lahira za ta mutu Allah tsire, to ta kiyaye ta faɗi gaskiya, uku ne ko biyu. Haka kuma a iya samun mace ba ta son namiji, ta tsane shi, ya sake ta, ta je ta jini ɗaya, ta biyu, sai ya ce ya mai da ita, sai ta ce a ita ta gama jini, jini uku ta yi. Kaga yanzu tana da ra'ayin ta aure shi ko kar ta aure shi. To shi yasa ita kaɗai za ta iya faɗan wannan. Shi yasa Allah ya tsoratar da ita, ya ce ta ji tsoronsa, ta ji tsoron ranar alkiyama. Dan haka dai matarka ta maido. Sai mai wannan tambayar, amin duka, ya ce menene hukuncin zane a musulunci? A zane na art ko drawing ko duk wani abu da ya shafi zane, malamai suna da maganganu da yawa a kai. Don haka za mu yi maganar zane da abin da ya shafi hukuncin zane a tasawir, da hukuncin hoto, da hoto wanda ake ɗauka da kyamara da wanda ake zanawa, insha Allahu idan mun zo magana akan gumaka a Suratul Anbiya insha Allahu. Dan haka ma tambayar ka tana can gaba in Allah ya so yadda. Mala, a ja hankali akan masu sai da maganin maza ko maganin ƙarfin maza, suna sa hotunan batsa. Eh, haka suke yi mafi yawa. Su mutane sai su zo su ta son a ba su maganin ƙarfin maza. To mafi yawa ɗan kasuwa in zai sai da abu yakan yi amfani da ƙwaƙwalwarsa ne wajen zana hoto ko saka hoto ko wani abu da zai ja hankalin mai saye. Yin sa kwali, in ka kula kowane kamfani idan aka zo za a sai da sabulu, sai a samu wata mace ta fitar da tsiraici, sai a sa hotonta. To yanzu so nawa kai wanka da Gift, amma ba koma ba ta gaba ta koma irin wannan mata ba, skin ɗinka ba zai taɓa koma jikin wannan mai Gift ɗin ba. Kai ma ka san yaudara ce, tallace kawai. Shi yasa ma da ka cira zaka yage kawai ka wurgar da shi, kawai sabulin shi kake amfani da shi. Yayin da wani dudu osun ya mai wani yana cewa yana sa zai ce kuraje yake mishi, kaga ba shi ya karɓe shi ba. Da haka za su yaudari mutum da wannan ne. Haka a maganin, to musamman ma maganin ƙarfin maza ko maganin mata, za ga ana sa hotunan batsa ne sosai ƙwarai da gaske. Shi yasa ma a doka, mun taɓa yin doka a ɓangaren waɗannan ɗin. Ina ganin ɗaya ne ni cikin masu doka a jihar Kano na wannan saka hotunan batsa ga masu sai da magani irin wannan magungunan, sa hoton batsa ko a bayyana shi, wannan haramun ne a musulunci, kuma doka tana aiki. Ko a yanzu aka kawo mutum a dokance za a yi mashi hukunci, ba sai an sa wannan hoton magani zai yi ba, na maza ko na mata duka. Kuma a mafi yawan lokaci abin da maza ko mutane ba su gane ba, ƙarfin namiji kala-kala ne, yadda Allah ya maza ƙarfinsu kala-kala ne. Sannan akwai yanayin da masana ma suka ce mutum kowanne irin magani ya sha ba zai taɓa wuce adadi kaza ba, saboda yanayin jikinsa ko saboda yanayin kaza. Wannan bayanan dai da nace zan yi su in mun zo kan munasabar bayanin saduwa da kuma bayanin akan su kansu magungunan ma suna yi ko ba sa yi, kuma ya kamata mutum ya sha, kuma wani hanyoyi ne ya kamata mutum ya bi wajen gamsar da iyali da sauransu. Saboda haka sai mun zo kan lokacin insha Allah ma dunta ya sai mai magana. To wannan mai fatan alkhairi ne da kuma yi musu addu'a wanda suka yi graduation musamman a yau. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a karatunsu, su da waɗanda suka gabace su gaba ɗaya. Haka shi ma wannan ina ga shi ma duka masu kammala karatu ne, muna addu'a Allah ya sanya albarka a karatukansu gaba ɗaya. Sai wannan shi kuma yake cewa dan Allah malam menene abota?
Kuma wane ne aboki? A aboki shine aboki, abota kuma abota. Aboki a Hausa shine wani mutum da kuka kulla wata yarjejeniya ko da ba ku furta ba a bakinku, ta amintaka wa juna ta wani ɓangaren munasaba. Misali, wannan abokina ne, sai ka ce abokin kasuwanci na, da haka iya abotata mu ta kasuwanci ne. Wannan abokina ne, ma'ana abokin karatuna. Wannan kuma abokina ne tun da jawun sahu, ma'ana tun muna yara. To wanda duk kuka zanto kun cika yarjejeniya ta zamantakewa, zama kalau, shine aboki. Abota ita ce wata hurɗa da ake kullawa tsakanin mutane ko wasu ɓangarori na jama'a ba tare da sharaɗin yarjejeniya ko kuma tsaraiku ba. Ka iya aboki da babanka, ma'ana wanda yake sa'an babanka, ko yayanka, ma'ana wanda yake ya girme ka, ko ƙananka, ma'ana wanda ka girma, ko sakonka, sa'a da sa'a. Wannan shine aboki. To wannan abun mu'amalar da za ku ita ce abota. To ana gina ta ne dan Allah. A ciki soyayya tana shiga, ƙaunar juna tana shiga, taimakekeniya tana shiga, yarjejeniya tana shiga, auratayya tana shiga. To idan wani ya ha'inci wani, to sai ya zanto Allah babu ruwansa a wannan tarayyar. Hadisi ne sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukkanin mutanen da suka yi soyayya dan Allah, suka yi soyayya dan Allah, su biyu suka haɗu, to Allah yana tare da su a cikin wannan soyayyar, matuƙar ɗayan su bai ha'inci ɗaya ba. Idan ɗaya ya ha'inci ɗaya, to Allah babu ruwansa a wannan tarayyar. Da haka wannan a taƙaice shine ma'anar abota. Game da addu'ar saduwa, yaushe za a yi da abubuwan da ka rubuto, akwai nauyi, bai kamata in faɗa ba. In mutum zai sadu da iyali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nufaci zai sadu da iyali ya karanta addu'a. Dan haka duk lokacin da zaka sadu da iyali ka karanta addu'a. Ni ma iya haka zan gaya maka wannan bayanin da kai, wannan filla filla, ta ina zan iya wannan bayanin a nan gurin? Eh. To wannan kuma ya ce idan an bani wannan takarda, saboda ba lalle ba ne in ƙara ansa takarda tafi da ita gida, shi yasa ko ga na ja wannan lokaci. Cewa in an kammala sura a yi addu'a da bayanin Yajuju Majuju da sauransu. To kamar ya? Eh, me hukuncin buɗe kafaɗu a cikin sallah? To ai ban gane ba. Wa zai kwatanta mana? Ya haka? Yo, training ya zo yi? Buɗe kafaɗu? To a cikin sallah a ina tukunna ma? Kaga ko? Dole sai ya bayani. A tsayuwar, in a tsayuwa ne ina ake buɗe, a ruku'i ko a sujada? Wannan dai, eh, ko ka rubuto? Na'am? To tashi su ganka tunda kai ka rubuto. Kai ne? Na'am. Kai ka san Hausa tana shan wahala wajen wannan bawan Allah. Wai buɗe, cewa ya buɗe ka faɗa, wai mutum ya sa singlet sai ya sa. Me ya hukuncin wanda ya salla kafaɗarsa a bayyane? Wannan ko gwarin gwasara ya gane Hausa, ba haka ba ne ba? Ba haka ba ne ba? Yawwa, amma wa me hukuncin wanda ya salla ya buɗe kafaɗa? A'a, to ya zai a gane? Hausa ce bata ishe shi ba ko? Yawwa. Me hukuncin wanda ya salla a nan ɗinsa, ya salla da singlet? Sallarsa ta yi amma an karhanta. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce babu sallah ga wanda ya salla babu komai a kafaɗarsa. Shay'un ɗin nan malamai suka ce to ai ta singlet tana da hannuwa, hannuwan nan kuma shay'un ne, shi yasa makaruhi ne. Amma in ya rasa tufafi ne, to sallan ma zai iya yin ta tsirara in ya rasa tufafi. Tun alhallari mun karanta ai ko? Amma ga tufafi ga komai, dan me mutum zai zo yayi sallah? An ce kuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ai bai kamata mutum ya sa singileti ya ce zai sallah ba. An fahimta? Da haka makaruhi ne, an karhanta. In kuma akwai tufafi to haramun ne. Domin akwai tufafi to ga yadda shari'a ta ce a yi, to saba shari'a kuma saba Allah ne, ai saba Allah kuma haramun ne. An fahimta? Wallahu ta'ala a'la wa alam. Na'am, akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, sun yi imani sun yarda da Allah subhanahu wata'ala, sun yi imani sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun yi imani da littafan da Allah ya saukar da shari'arsa, wa amilus salihati, sharadi na biyu bayan imani sai kayi aiki na ƙwarai, sun yi ayyuka, ayyukan alkhairi, kanat lahum jannatul firdausi nuzulan, to ya kasance a gare su za su samu jannatul firdausi, aljannal firdausi, nuzulan ita ce masaukin su. Allahumma ja'alna minhum. Duk waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai suka mutu akan haka, jannatul firdausil a'la ita ce manazilahum, masaukansu. Allahumma nas'aluka aljannatul firdausil a'la. Allahumma nas'aluka aljannatul firdausil a'la wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man yas'alu Allah aw man sa'ala Allah aljanna falyas'aluhu firdaus fa innaha ko fa innahu jannatul a'la ko fil a'la fi riwaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai roki Allah aljanna to ya roke shi jannatul firdaus al'ala, domin ita ce mafi ɗaukaka a cikin aljanna, ita ce mafi alkhairi a cikin aljanna. Allah ka ba mu jannatul firdaus al'ala. Duk lokacin da mutum zai roki aljanna to ya roki jannatul firdaus al'ala. Sannan kuma a shari'a idan ka roki aljanna to ana so ka roki tsari daga wuta. Haka in ka nemi tsari daga wuta to kuma ana so ka nemi rahama Allah ta shiga aljanna. An gane ba? Duka biyun ake haɗawa, neman rahama da tsari daga azaba, neman tsari daga azaba da kuma neman rahama, to su haka ake nema. To duk waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, aljannar firdaus ita ce masaukinsu. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki har abadan abidina, la yabghuna anha hiwala, kuma ba za su nemi musanya ko canza da aljanna ba. Saboda in kaga ana neman musanya, wai Bahaushe ya ce me ya ce? Duk wanda ya so musanya menene? Wai yare na nashi ko? To su ba za su la yabghuna anha hiwalan, ba za su nemi musanyan watanta ba, saboda ita jannatul firdaus ala ta isa musu, ta fi komai daɗi, ta fi kowace aljanna. Da haka in ma sun shige ta ba za su nemi Allah ya musanya musu da wani abun koma da bayan ita ba, ko ya musanya musu da wata aljanna ba ita ba, saboda daɗin aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Wannan ita ce aljanna. Gaba ta ɗaya kenan da za mu magana kai insha Allah. Sai gaba ta biyu, Allah ya ce qul law kana al-bahru, kace da mutanen duniya da a ce tekunan duniya, tekuna ba wai kogin Wudil ba, ba na ɗan batta ba, ko na hanyar Katsina ba, ba na a'a, duka manyan tekuna, manyan manyan teku, a tattara su su zanto me midadan, tawada, a tara su a haɗa su zanto tawada, tawadan nan a tara ta guri ɗaya, likalimati rabbi, dan rubuta kalmomin Ubangiji, a rubuta ikon Ubangiji, Mulkin Ubangiji, sunayen Ubangiji, ayyukansa subhanahu wata'ala, duka abubuwan da ya shafi kalmomin Ubangiji a tara su gaba ɗaya, lanafidal bahru, da wannan tekun gaba ɗaya ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, gabanin kalmomin Ubangiji su ƙare. Da gaba ɗaya komai sai ya ƙare, bironka kana rubuta zai ƙare, an fahimta? Amma ba za ka iya ƙarewa. Yanzu idan na yi haka, me na riƙe a idan ku kenan? Amma na riƙe halitta Allah, ku ka ganin ta ne, an fahimta? Akwai iska, iska ba halitta Allah bace ba, ban riƙe ta ba. Da haka dukkan abin da Allah ya halitta, in za ka rubuta tekuna kamar da su teku, kamar da su tawada, ka dinga rubutawa, ba za su ƙare ba. Tekunan za su ƙare qabla an tanfada kalimatu rabbi. Kai sai Allah ya ce walau ji'ina bi mislihi madadan, ko da za a kawo daɗi kwatankwacin tekun duniya a kawo shi ya zanto daɗi a rubuta, to wallahi azim sai dai su ƙare, amma ba za a rubuta ikon Allah ba. Abinda za ku kalla fa, mu yanzu da muke rayuwa a nan jami'ar, idan ka zo jami'ar nan tema daɗi ko ba tema daɗi ba ko tema zafi, za ka ɗauka kamar ita ce jami'a. Wannan jami'ar mallakin jihar Kano ce fa kawai, ɗaya ce cikin guda biyu a cikin jihar Kano ɗin na mallakin jihar Kano. Akwai na federal government a ina? A Kano. Akwai a Jigawa. Kamar ka ce duk wata jiha 36 akwai federal government jami'ar ta a ciki, ka ce aƙalla 36. To bayan wannan akwai kuma na kasuwanci, na 'yan kasuwa ne, private school ce aka buɗe. Ba lallai ba ne ma makarantar guda ɗaya ce, akwai makarantu da yawa da aka buɗe. Sannan kowace jiha kamar tana da mallakin tata. Wannan rayuwar da kuke sai ka ɗauka ku kaɗai ne ko to akwai jami'o'i da yawa a Afirka, akwai jami'o'i da yawa a nahiyar Turai, akwai a ɓangaren Larabawa, akwai su gaba ɗaya wannan rayuwar da suke. To kuma akwai mutanen da ba sa jami'a, ba ruwansu da ita, su da ita sai kallo, kuma suna rayuwa, su ma suna nan da yawa. Kafin mu da nan gurin duk mutane ne aka binne su. Yanzu gashi an yi ɗakin a kansu, ga su muna kansu muna yi, mu ma wata haka za mu tafi mu ƙare. Kaka manta iya Najeriya ka sani, to iya jihohi, ƙasashe na nan Afirka, bayan ƙasashen Afirka, ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, a tattar wa'inda fa kake rayuwa da su yanzu shekara 1000 fa an zo an yi rayuwa a wannan duniyar, an tafi, duka suna ƙasa, kuma ranar lahira gaba ɗaya za mu tashi. Kai in banda ikon Allah tuni an manta da kai wallahi tanni. So to ai tun yaushe za a manta da kai? To a haɗa ma mutanen Nijar da na Ghana da na Najeriya ko da na ina, da na Kamaru, da na Chadi, da na Senegal, Algeria, Burkina Faso, a tattara mu gaba ɗaya ma. Kai yanzu duk inda ka shiga Burkina Faso ba wanda ya san ka, ba wanda ka sani, ka daina jin yaran sun daina jin naka, kai da su kowa sai dai ku magana kurami. To auna mun ka shiga wajen Turkawa, to ina Samudawa, ka ce kai akwai Samudawa fa, ashe an yi su suna nan suna ƙasa, kuma ranar duk za su tashi. Kai gaba ɗaya wannan ma ya ishe ka izina, gaba ɗaya dukanmu duk sai an tara mu kuma a guri ɗaya. Ka gama tunaninka, ka ce yanzu a tunaninka a ce a jami'ar kimiyya da fasaha a nan za a yi taron, to wanda zai taho daga Lagos ba kuma wallahi sai ya zo. Kaga ko a Afirka za a yi, wanda ya taho daga China sai ya fi kowa dogo tafiya, da China da India su za su yi, to in kuma a can za a yi, mun kuma sai mun fi su dogon tafiya. Kaga gaba ɗaya kuma wallahi azim sai kowa sai ya je, ba kuma a tura wakili, ba da maka ce ake mai office da office ɗin da kai duka sai kun je wallahi gaba ɗayan ku, ba magana ka tura PA PA Alhaji an ban magana su tuntuni, kai sai kai da kanka ba magana ka tura wakili ce aiki masu yawa, sai ka je. Kowa sai walau anna iza mutuna turkina lakana al-mautu rahata kullu hayyin, walakinna idza mutuna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Kowa sai ya mutu, kuma kowa sai an tambaye shi, kuma kowa tuhawwalu an qaribin min qusurin muzakkarafatin ila baiti turabi. Yanzu nan za ga ka zama kasusuwa, an zo wani ya sai fili zai yi makaranta ko zai yi gidan ƙwallo ko zai yi gurin aluta, sai a haƙo kashinka. A kaga wani mutum ya kamata ku kwashe kashinsa ku tattara shi, wani ma kashin da shi za a haɗa a zuba a ta aluta a kanka har ka rayu. To gaba ɗaya da ka gama tunani ma sai ga in dai babu imanin nan ko gaba ɗaya duniya hauka ce. Kaga imanin nan dai yadda za a yi ka riƙe kayanka gam, kaka yadda ƙwace maka shi. Riƙe tauhidi, riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yiwo iyaye biyayya, kyauta mu'amala ka da mutane, za ka gama lafiya insha Allah. To ko menene da kake gani, komi sai ya mutu, sai kowa ya ƙare, babu kowa.
To sannan kuma sai a tashi, to sannan fa a zo a yi hisabi. Kuma ma abin da za ka kalla yanzu, muka ce hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hijira 1400 kaza kaza, miladiya annabi, haihuwa annabi Isa 2000 da kaza. To wannan ana to kuma su annabi Adam fa, so wa ya sama adadin shekarun su? To ko annabi Nuhu shi a duniyan ma shekara 50,000 a duniya, a iya duniya kawai, banda tafiya sai yanzu shekara 50,000 yayi, 950 fa. Ai wannan magana miya ai ya sha dubu ba kai shekara ɗaya, shekara yanzu shekara 100 duka zuganye. To shi sai da ya ɗarin ta yi so tara da rabin ɗari sannan ya koma zuwa ga Allah. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatil hadba'i mahmul. Kowa ya kai duk lafiyar ka da yadda kake cikin jin daɗi, wata ran ko za a ɗauke ka makara ka mutu, an gama. Kuma ka san me illar? Kana mutuwa an rufe shafinka. Wani ma tun a makabarta da ya an daɗe ana wankan ka zai dinga duba agogo, ma'ana kuna bata man lokaci, wai me yake wankewa ne har yanzu bai fito da shi ba, ma'ana yana da inda zai je. Wannan kai ta shafa da ƴan uwanka, shi ba ruwansa. In an fito da kai aka ja sallah da an tafi tan yana makabarta, eh ina makabarta, ina zuwa yanzu yanzu ina zuwa, ya tura kuɗin, eh bari in duba. Ma'ana kai shi magana kuɗin sai ke magana ta shafe ku bai shafe ku, Allah ba da lada, Allah ba da masha, assalamu alaikum, ya tafi shikenan. In kaga ya ji zafi, babansa ne ya mutu ko mahaifiyarsa ko wansa ko kanansa ko shi, to magana ta ƙare. In ka faɗi ka mutu, duk wanda za a ci rana kai da cin tuwo har abadan abidi, da kai da shan fura, da kai da rufai, da kun yi sallama kun yi bai bai, ba kai ba ita, kun rabu da kai da nama babu ruwa kun ƙare. Duka jin daɗin da za a yi ba za wannan iskar ba za ka ƙara shan ta ba wallahi. Kana mutuwa ai in mutum ya mutu kuma iskar duniya illa ce a gurin sa, ba shi yasa ake binne shi ba. Kai da kake da rai iska take da amfani, in mutum ya mutu iska ba ta da amfani a gurin sa. Duka sai mun mutu. Dan yanzu ni lokacin da tuna wannan ya za ba zalunce ka, ai da na zo zalunce ka ina tuna wannan ma sai ce kai shiga yanka. Ko zowa kai ka tuna, to wai sai me za ka gama zaluncin ka, ka gama komai da komai gaba ɗaya, me kuma za ka yi a ƙarshe? Ba shi ba ne ba. Wannan ya cece kuwa da wannan, wannan ya taɓa wannan, wannan to duka ikon Allah kenan. Kul, ka ce da su, gaba ta uku da za mu magana, inna ma ana basharun mithlukum. Ka ce da su ni mutum ne kamar ku ta jinsin halitta, ni ɗan adam ne ba mala'ika ba, amma akwai bambance bambance tsakaninmu. Daga ciki yuha ilayya, ni ana min wahayi, ku ba a yi maku. Ni Allah ya zaɓe ni, ku bai zaɓe ku ba. Ni Allah ya aiko ni, ku bai aiko ku ba. A siffa halitta ta ta ku kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyau, ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa nasaba, ya fi kowa dangantaka, ya fi kowa matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fito da yawun bakinsa mai albarka, in aka sha magani ne. Idan yana alwala, idan yayi kaki, hadisi a Bukhari, sahabbai ƙoƙari suke suna turmutsetseniya, kakinsa mai albarka ana daddallakawa, ana shashafawa a jiki, wanda bai samu ba ya shafi na jikin wani. Kai jikinka haka ake maka? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sa mai daraja da albarka, idan ka taba gashin sa, gashin san baka lafiya aka jika ka sha maganin ciwon ciki, maganin duk wata cuta naka, in aka sha guba ne. Kai irin manzan Allah ne? Jinin manzan Allah Zubairu, Abdullahi bin Zubair, manzan ko da dai hadisi na da rauni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aka mishi ƙaho, ya ba Abdullahi bin Zubair zai zubar, da ya je zai zubar sai kasa ta buɗe, sai ya ce a to ɗin nan haka, sai ya shanye. Manzan Allah ya ce ina jini, ce na shanye. Ya ce to ka shiga uku da mutane, mutane sun shiga uku da kai. Shi yasa mun ba da kisa Abdullahi bin Zubair waye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa in ya biyo guri kamshi yake yi. Sayyidina Anas dan Malik ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina yayi haske, lokacin da ya bar duniya garin Madina yayi duhu, hissan wa ma'anan kuma gaba ɗaya. Kai irin manzon Allah ne? Dan haka shi ma'aiki ya bambanta, jinsin halittarsa ta dan adam ne, ba jinsin halittar mala'iku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ko aljanu ba, a jinsin mutane ne amma ba irin mutanen ba. Yuha ilayya, ana yi mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautar ku guda ɗaya shine Allah, shi kadai shi ya cancanta a bautawa. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan haɗuwa da Ubangiji salin alin, falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya tarayya da ubangijinsa da komai, kada ya shirka da komai. Wannan sura ta zo ƙarshe. Daga farkon alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi zuwa yanzu, abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda za mu yi magana da su a gurguje ko da cikin minti 5 ne, a babu hankali. Abu na farko an yi magana innal ladzina amanu wa amilus salihati, guda nawa ne a cikin alqur'ani? To guda 10 ne. A ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, saboda haka ko za mu dan ji su?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ku kabbara mashi, kila za ta fita shi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mun ji ɗaya, ka ji wani hayi mai hisabi.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Wace addu'a za su iya shiga aljanna?
دعواهم فيها سبحانك اللهم.
Wace gaisuwa za su yi?
وتحيتهم فيها سلام.
Ƙarshen maganar su.
دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ka zo ƙarshen boda ta biyu, ta uku.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Sai ta Sakkwatawa ɗaya a Ƙur'ani. Aha. Mun ji ta uku, ta huɗu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Ta biyar.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Ta shida.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Ta bakwai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Ta takwas.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Ta tara.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ذلك الفوز الكبير.
Sai ta ƙarshe.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Me sakamakon su?
عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار.
Ya alaƙa su da Allah take?
خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Zalika.
ذلك لمن خشي ربه.
Allah. To wannan su ne guda 10 ko? Allah ba ya cancanta a mai aure ko? Ya cancanta a mai aure? Ya. Waɗannan su ne guda 10. Allah ya yi magana ta waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Allah duk ya yi magana zai ba su aljanna, Allahumma ja'alna minhum. Sannan aljanna tana ina? Al-Imam Ibn Qayyim ya rubuta littafi mai suna Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Littafi ne da ya shafi aljanna da ƙofofin aljanna da bayanin aljanna da cewa aljanna an halice ta kuma halice ta ba kuma tana ina. Haka akwai littafi mai suna Sifatul Janna wa Na'imiha na Abu Nu'aym. Haka akwai littafi Aljannatu wa Na'imiha. Waɗannan littafan sun tattaro bayanin aljanna cewa aljanna an halicce ta kuma aljanna tana nan, amma aljanna tana ina? Wasu malamai suka ce aljanna tana sama, don haka za mu shige ta insha Allah. Sannan gaba ta biyu shine gaba ta girman Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake bawa a matsayinsa na bawa ya kamata ya gane girman Allah subhanahu wata'ala, ya ji tsoronsa, ya kiyayi saɓansa, ya kuma kwaikwaitu daga abin da aka koya mashi a addini. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Da san da kake wa abin da kake so da gaske ne da kai mishi da'a, domin masoyi ga wanda yake so ne bai da'a baya saba mishi. Sannan kuma sai abin da ya shafi tauhidi, kadaita Allah subhanahu wataala a cikin sifofinsa da sunayensa da ayyukansa. Kada ya zanto mutum a rayuwarsa ka zama mai husuma. Ba a son husuma addini, ba a son husuma. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ana yi mun wahayi, abin da ake min wahayi zan faɗa, da haka abin da ka sani ka faɗa. Kada ka zama mai husuma, kada ka zama mai rigima, kada kuma kullun ya zanto karatunka Kullum rigima da wani, kullum taba wani ya taba ka, kai mai raddi ma raddi, ba shine magabata kware suka rayu akai suke tafiya ba. Haka kuma kar ka zama a lokacin da kowanne mutum yake maka haushi da raddi da kuma kula ka da kuma tsokanarka da yi maka magana da ɓatanci gare ka, ka zanto kana mai da hankalinka a kansa. Al-Imam Shafi'i ɗalibansa suka ce, qalu kusimta wa qad sakatta anhum, qultu lahum inna sukuta libabi sharri, me sai ce me islahu, wasamtu min jahilin aw ahmaqi sharafun, wa fihi lisawni al-irdi islahu, alam tara anna al-usda tuksha wa hiya samitatun wal kalbu yuqla wa hiya nabahu. Qalu, ɗalibai suka ce, kusimta akramaka Allah, wannan ya ma raddi, wannan ya kula ka, wannan ya taba ka, wannan ya zage ka, wannan ya batanci, wannan ya kafa hotonka ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wa qad sakatta anhum, kai shurka basu, baka ce da su komai ba. Qultu lahum, sai na ce da su, inna sukuta li babi sharri islahu, yo ayyin shiru a babin sharri shi yafi. Wasamtu min jahilin aw ahmaqin sharafu, yo jahili ko wawa in yayi magana kai shiru da shi, ai shine ɗaukaka gare ka. Wa fihi li sawnil irdi islahu, kuma a ciki akwai kare mutuncin ka kai. Alam tara anna al usda tukusha, baka ganin zaki tsoron zaki ake ji, wa hiya sabitatun, bai kula kowa amma kowa na jin tsoron sa, wal kalbi yuku zakare, saboda rashin daraja ƙaramin yaro in ya ji sai ya tanka mai. Ai rashin kima ne alaji, kowa ya biya ma sai ka biya mashi, ai ba girman ka ba ne alaji. To a babin ilimi, a babin rayuwa, ya zanto ba kowanne mutum ba ne ba. Iyayenmu malamai suna ba mu labari, mutane suna da gidajensu a daji, miji da mata da ɗansu ƙarami. Ɗansu ƙarami sai ya fita yana tafiya tiryan tiryan, sai ga zaki ga zakanya a kwance. Wannan ƙaramin yaro sai ya hau kan zaki yana kama gemun zaki yana shafa shi. Sai zakanya ta ce, mai gida ba gani ba ne? Sai ce, to ai bai san wane ne ni ba, shi yasa yake hawa kaina, bai shi kawai ya hauye abin da zai yi. Iyayen yaro suna fitowa suka ga yaro sai ce, to kin ga wanda suka gani su ba za su zo nan gurin ba, sun san waye ni. Da haka su ba su isa sun zo nan ba, shi bai san no ba. Na kowa ya taka ko kai kaza, ya kamata ka kalli wane ne, ya kamata kai kaza, ya kamata akwai wannan kimar. An fahimta? Ana fahimtar wannan. Sannan a babin ilimi, duk abin da baka sani ba baka sani ba. In ka san abu ka san shi, iya nan ƙofa abu da take, ka ƙara bincike. Kar ya zanto ku ɗalibai ne, wasu ku sun kammala jami'a za su je su tafi digiri na biyu ko digiri na uku. In ka san abu ka san abu, in baka sani ba baka sani ba. Kar ka zama tasaddara littadarisi kullu muhawwilin jahulun yusamma bil faqihil mudarris, wa hukka li ahli ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majalisi, laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta kulli samaha kulli muflasi. Tasaddara litadris kulli majalis ko kulli mahawis. Kowanne jahili yanzu kowa ya zama malamin da zai karantar da fatawa, zai karantar da komai. Jahulun yusamma, wai yau jahili za a yi wa suna bil faqih mudarris, malami mai karantarwa. Wa hukka li ahli ilmi, wajibi ne ga malamai an yatamathalu bi baitin, su kamantu da wani baiti qadimin, da daddan baiti, kadi sha'a fi kulli majalisin, ana karanta shi a kowane majalisi. Kun san menene baitin? Wani mutum ne yake da saniya ko kuma yake da raƙuma ƙosashiya. Lokacin da take ƙosashiya ta cika ta tumbatsa, kowa tsoron taya ta yake saboda ƙimarta. Amma da ya batta wajen kiwo, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ta yi sakaci ta rame. Ya ce laƙad hazulat, gashi ta rame, saboda rame wata hatta ba da min huzaliha kulaha, har sai da ya zanto saboda ramata kasusuwanta da hantarta ana ciki, wa hatta ya sama kullu muflis, wai kowane matsayaci ma saboda hatta yanzu ta take. Yanzu kowanne babun aba ilimi kowanne mutum zai zo ya taya. To ya kamata ku zama ɗalibai wanda su kuke da daraja da mutuntaka. In ka san abu ka san shi, in baka san abu ba baka san shi ba. Kuma duk lokacin da kake nan ka ji kuncin rayuwa sai ka canza, sai ka tafi nan gurin sai ka canza. Haka kana wani department zaka canza wani department, ba haka ba ne ba? Imam Shafi ya ce safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna lazizal aishi fi nasabi. Safir, kai tafiya, in kana nan gurin ka sha wahala to bar gurin, tajid iwadan sai ka samu musanya, Allah ya musanya maka. Wansab, ka sha wahala wajen neman abu, fa inna lazizal aishi, in dai daɗin rayuwa kake nema, fi nasabi sai ka sha wahala. Duk wanda ka je an ce wane ne, to kafin ya zama wanan sai da ya sha wahala, ba haka ba ne ba? Wannan shine nasihohin da zan mana gaba ɗaya. Allah ya sanya albarka a karatukan mu, Allah ya sanya albarka a karatukan mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya dafa mana, Allah ya biya mana bukatunmu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.